Ni na zo gani a ƙofar gidanku kuma ban ganki ba.
Ai ga nan na fito ni ban ga kowa ba. A ina kai fakin motan ka ne?
A'a, ni ai na ganki. Ni na ganki, gani nan.
Ka ganni. To shikenan, sai ka ƙarasa.
Ay Allah na. Yau ana rana. Ya gari, ya ƙoƙari. Wato alhamdulillah. Allah na gode maka. Wassalatu wassalamu ala ashratil mursalin wala haula wala quwwata illa billahi alil azim. Amma ba'd. Na yi farin ciki da Allah ya haɗa ni da ke wannan rana da muke ta waya da ke, muke ta chatting da ke, sai yau Allah ya haɗa ni ni da ke. To alhamdulillahi, karki mamaki ki ganni a haka, amma ba abin mamaki ba ne. Na fahimci yanzu rayuwa ta canja, musamman ga matanmu 'yan mata. Idan mutum ba mai kuɗi ba ne, ko kuma ba shi da mota, ko kuma bai yi ƙarya irin ta wanda ya shafi wannan ɓangaren ba, to ya zama banza, ya zama huhu ma aho. Shi yasa ne amfani da damar gaibu. Da ne amfani da gaibu shine na gaya miki ni wani ne, amma ni ba kowa ba ne ba. Kuma Allah isa kika accepting din mayan ina, kuma kika yarda na shiga cikin falon zuciyarki, cikin ƙoramar tsananin zunzurutun sanki. Na shiga ne kaka gida, na je birnin sanki, na fasa na sassa fure na soyayya na la.
Wai dama kana nufin kai ne Alhaji Auta mai kamfanin Coca-Cola?
Da haka na gaya miki. Amma ni Coca-Cola ma wallahi in baban mu ba shi ya siyo wallahi.
Wai dama duk wayan nan da nake dama da kai nake waya?
It's my own. So nake waki ƙoƙari dan Allah ki sallame ni.
To ina mota taka?
Mota? Ni? Wallahi ta babanmu ni ma saboda ɗan kiriki na ya hana ni hawa. Wallahi ban iya mota ba gaskiya da tsakani da Allah.
Wallahi ka cuce ni. Ka hana duk wani mai neman aure na a gidan nan sai da shi. Amma dama kai ne Alhaji Auta.
Kin gani, kin ga. Bugi. ‘Yan mata ran gari. Ita hata yadda wai wani ne Alhaji Coca-Cola. Nan mai kamfanin Coca-Cola ina zai riƙa shirya lambobi har isa ma wata wani ina ya ga wannan lokacin in ban da ke ma kwaki ce. Allah ya sa ga ɗan unguwarmu ɗan a daidaita da ragen hanya.
Salamu alaikum. Ke ce uwar gidan ne?
A'a, tana ciki.
Gana ake tambaya ta lafiya?
Kawai kika yi.
To, sanda zuwa. Uwa kuma daga ina?
Ni suna na Hajiya Aisha. Ni ce kuma amaryar da Alhaji zai kawo gidan nan cikon ta huɗu. Shi ne na zo in duba gidan in gani in ya yi mun to. In bai mun ba a canja mun.
Abokiyar zama.
Ƙwarai kuwa.
Kamar ya?
Ko baiwa Allah. Ke ko baiwa Allah ki tsaya sosai ki mana magana, sai magana kike kamar yar dauduwa. A'a.
Au. Kama ce ma kika ce.
To banda kamar dauduwa ki tsaya ki mana magana safiya.
To me kike nufi, wanne yare kike so in maki? Hausa na maki na ce ni ce amaryar da Alhaji zai kawo cikon na uku a cikin gidan nan.
To wannan aiki ai naku ne. Ke nake uwar gida babu wani abu.
Ina fata kun fahimta ko?
Hajiya fita waje.
Eh? To ai na fita ma ku tsaya ku ji wani bayani. Idan na fita ma zan dawo. Domin ku nan shine gidan da zan zo in zauna.
Allah malama kawai ki je, dan Allah ki je malama, dan Allah ki
Zan dawo saboda nan ne.
Mu je ba gurin zaman ki.
Dukkanin ku sai kun gane. Sai na koya muku zama wallahi na shigo gidan nan sai kun gane.
Nace ba za a saurare ni ba kenan.
Masu nan waɗannan mutanen da ka ajiye ga Marasa tarbiyya.
Ke Maryam. Kuma yanzu ke Aisha, me ya kawo ki gidana da daddare yanzu kuma kina faɗa da mata?
Ba zan zo in ga mahallin da zan zauna ba, dole ne in zo.
Sai ki bari sai an daura aure ba yanzu ba.
Koma ciki. Koma.
Lalle wannan mata.
Na ce ma za ki ji a jikin
Je gida Allah. Haba.
Lalle ka.
Aisha, na miki bayanin nan. Saboda Allah kuma sai ki zo yanzu da daddaren nan kuma ki zo ki ke.
To Alhaji, ya ne ko zan yi? Ni ka ɗauke ni ma irin waɗannan lokalatin matan naka ne, dole ne zo in ga matsugunnin ya mun bai mun ba canja mu.
To shikenan. To yanzu mu wuce kai gida.
To mu je, mu je.
Mu je.
Ba zan sake ganin ka?
Farida kenan. Me kike yi a nan?
Wallahi kaga tun ɗazu wajen awa na ɗaya ana ina neman mai Adaidaita Sahu, har yanzu ban samu.
Gaskiya ba ƙaramin matuƙar mamaki ne ba da na ganki a nan. Domin ni na zaci tuni ma kin yi aure da Alhaji Autanki.
Wallahi ban yi aure ba. Ai Alhaji Auta ni tun da nake waya da shi ban taɓa ganin sa ido da ido ba. Kuma na fuskanci ma ba soyayya aure yake min ba. Dama ni kai nake jira ka zo ka kawo ko nawa ne a ɗaura mana aure ni da kai.
A'a, ki ma kin san wasa yake. Ai ni talaka ne sai ɗan ƴar uwata talaka. Kuma abin da nake so da ke ki sani, yanzu zancen nan da muke miki fa akwai rana ta aka. Saboda haka sai dai ne miki fatan alkhairi. Amma yanzu misali da kin ƙi ni saboda ban da shi, yanzu kuma kin so ni ina da shi. Sai na aure ki kuma kuɗin suka tafi. Kin ga za ki iya fita kenan tunda kuɗin kika biyo ko? To kin ga Gara na je na nemi wacce dama can ta san waye.
Allah ka yi haƙuri.
Saboda haka sai dai ne miki fatan alkhairi.
Don Allah to mu je ka ɗan rage min hanya.
Wai a motar nan? A'a, ki haƙuri, ba za ki samu shiga wannan mota ba. Saboda daga nan masallaci za ni, kin san mu ba ma wasa da ibada. Zan dai iya ƙoƙari a baki na a daidaita sahun, idan ya zo sai ki samu ki hau ga. Daidaita sahun ya zo sai ki samu ki karɓi. A ba komai. Ai la ya rukun khairu illa shaitan.
To kin gani, wannan shi ake kira da spices. Duk wani sirrin girki, sirrin amarya da ango, sirrin tsoho da tsohuwa, sirrin gyatuma da dattijo a nan yake.
To shi wannan a ina ake sayar da shi?
Inda ake sai da kayan ƙanshi za ki samu. Wannan shine haɗa sa zaman lafiya. Duk kyanki, duk isarki, ko 'yar wace ce ki, ko 'yar wanda wani ce. Idan har baki haɗa a tukunya ba, baki iya girki ba, to gaskiya sunan ki sori. Ba wani boka ba malam. Ki tsaya ki kwantar da kai, ki zubar da wa'annan tarin littattafan na kicin ɗinki. Na indomi wannan baki iya dafa ba hajiya. Ɗan wake dai daga ruwa sai tukunya, amma wai in ya ci shi ma akwai matsala.
Ni kin san abin da yake bani mamaki?
Ni ba idan zan yi amfani da wannan albasa ba na yanka komai saboda ina tunanin duk mun yi asara.
Shi ma wannan ɗin kawai haka dai nake bayarwa da a markaɗa mu aka ɗan wanki.
Amma kina gama girki sai toilet ko? Ki yi haƙuri ƙawata.
Bai biya ba kuma sai dai kaɗan wani zubin dai lokaci lokaci sai ki ce ina cikin saya maka.
Ai dole ne. Ya yi fati-fati. Ai babu wani sirri gurin mace illa ta tabbatar da tsaftar nan da musulunci ya mana magana a kai. Ta gaɓoɓin nan kin sani, sai kuma sirrin kicin, sai kuma kula da muhalli. Ki duba fa ki gani, kayan wanke-wanken ku sai su kwana biyu uku. Wai ana jiran mai wanke-wanken ta zo. Ba shiga kicin.
Kai. Ali Tahir. A'a, Yanzu nake ta ƙoƙarin fita. Ai eh. A ni zan iya jiran ka a gida, zan iya jiran ka a gida sai ka zo. To. To shikenan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Auta.
Daddy.
Yaya? Ƙaraso mana daga ina ka? Ha. Wai yaya, me ya faru ne? Me ya faru daga ina haka? Wace ce wannan?
Ina wuni?
Lafiya lau. Sannu. Bata ta yi ne? To. Kai dala ka sha sha sha. Menene menene? Kai dala sha sha sha. Kai mun magana menene? Dauki ɗauki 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 mudubin ka, menene, me ya faru?
Ita ce.
Me ya faru? Bata ta yi? Ba dai rigima ku kai ba. To. Me? Lalle dawa ta baka da hankali. Wallahi kai baka da hankali.
Na ka. Zo ya ganki, bai ganki ba fa.
Sannu. Kai. Ka dan iyayen ka da ka samu musu da ka kai ka ɗauko ne miji yarinya ka.
Ni dama ina son ƴar gajeriya. Ƴar gajeriya.
Ba magana gajarta ake ba, wannan yarinya karama waye zai aura maka wannan yanzu?
Kai mana.
Ni? A baka da hankali.
Wallahi.
Wallahi baka da hankali.
Da Allah da.
Kai da Allah ya shashe shaka rufe mun baki kaji. Ke ina ne gidanku?
Daddy, ni ma fa ina son shi sosai. Ni gaskiya ina son shi.
Kake kuka. Kake kuka sai kake kuka.
Subhanallah. Auta, kana ji na? Kana son kanka da arziki. Kana son kanka da arziki. Kai ka musu yayi karamar yarinya.
In na mai da ita ya zo mu magana.
Ta fa kace yayi je ka.
Ki gaishe ki ne wasu sai an jima.
Sai an jima.
To sai an jima. Kaga ya ka auta, zo zo. Yana zuwa ke. Kai za ka je ka nemo babba wacce za ka aura, sai ka je ka ɗauko mai yarinya wannan, ina ka je da Allah wallahi. Yarinya ya karama wannan, wani ma kuce zai aura maka wannan yanzu. Yanzu ka jin a gidansu wannan a ganka ka zo ka ce kana son wannan zaka aure ta, ba kore ka za a yi ba amma dukan tsiya.
Sai mai tsitsiya.
Wani da gaske. Kai baka gani ne?
Wallahi na ganta. Sai ka ce kullu.
To kuma sai ka ce fara kuma ka je kwaso ta. Ka je ka nemi babba, babban mace zaka nema wacce ita kamata ka aura. Babba zaka nema, amma ka je ka ɗauko wannan, za ka ce wannan?
Ni ma babba ne ko?
Yi mana a to ba shi yasa ake so a maka auren ba?
Oh wawara.
Maza ka je ka mai da mutane gida.
Ye mata wayo.
Ka mai da Eh.
Mata wayo. Bata ko?
Eh, maza ka mai da ita gida.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.